Iya, har yanzu ban ji wata magana akan wannan al'amari. Gashi lokaci yana tafiya ni ya kai.
Ni ma abun ya bani mamaki. Ni ma da na ji shiru, na ji shiru, sauraro nake, amma tun da abun ya zama haka, gara in je in samu mahaifin wannan yarinya. A'a. Shi ne na ce bari in biyo sawu tun da mun ji shiru. In zo in ji ko yaya muka ji shiru.
To ai ni wannan magana kwata-kwata wallahi tallahi iya ban san ta ba.
Baka san da ita ba? Baka ji ba?
In ban da yanzu da ke gaya mu.
A
Ban san abin da ake ciki.
to alhamdulillah, to alheri ne. Wato jikan nan na Amadu dan wajen malam. To shine ya zo daga Abuja. Allah ya haɗa su da yarinyan wajenka, Sakina. Ya ce shi fa ba wanda Allah ya haɗa sai Sakina. Yana santa. Yana santa ƙwarai da gaske. Ya ce in zo ni gidan in zo in tabbatar ko da aure ko babu, in babu to shi fa ina so. Kaji yadda aka yi. Na zo na iske matarka. Na shaida mata. Na tambaye ta, ta yi miji? Ta ce a'a. Na ce to gashi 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 abin da ake ciki. Jika na na san. Sai ta ce ai za ta shaida maka.
To ni wallahi tallahi bata kai ba.
To
Kuma dai ita sha'anin yarinya ne da ba ta jin magana. Allah ya shirya ta, ban san irin shirin da Allah ya mata. Amma wannan abin da ake kiransa shigowa gida kenan ta bayan gida. Yaushe ni ina uban yarinya da haife ta. Za a nemi aurenta amma a ce ba za a zo wajena ba, kenan yarinya ba ta da wakili.
ai da kai da ita duk ɗaya ne, ka san dama sha'anin mace sai na mace. Don haka muka je muka tambaya muka ji aka ce za a gaya maka za ka turo. To shi sa muka ji shiru. Ashe baka da labari.
Inda ta sanar da ni tunda abin da namu duk ɗaya ne.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To ni ba da wata matsala da sai in zo in same ki ba sai kin zo da kai.
Allah sarki.
Amma wallahi tallahi ni ba ta gaya ba.
Ikon Allah.
Amma yanzu abin da nake gani ya a yi haƙuri, wannan abu duk ba zai gagara ba.
Na'am. To da kyau.
Saboda dai harkar gaba ɗaya ko na ce mai na.
Sosai, sosai, sosai.
Ko ba haka ba? Eh, babu wata matsala za.
Kai na ji daɗi.
Eh, kuma da kin turo ma kike ni in zo, ai sai in zo ba sai kin zo.
Allah. A ba, ai mu muke nema, ai mu muke nema.
Eh,
Madalla.
eh, to ai sai ki koma.
Na gode.
Ina ta Allah Allah na ce ka zo in tafi wurin saukar karatun nan. Ka ga na shirya ni kai nake jira.
Dama ina son za mu yi magana da ke.
To.
Iya. Kin tuna iya?
Iya.
Eh.
Wace iya?
Iya kakar yaro da yake son in bashi auren Sakina. Kin tuna?
To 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 la. Ha'iga illallah. Wallahi la hawla fi sha'atillahi. Malam, wallahi tallahi ta zo ta ban min sallahu in gaya maka. Kwata kwata na sha'afa. Kwata kwata Allah ya mantar da ni. Ka yi haƙuri wallahi tallahi. Ƙafa da ƙafa ta taƙo wallahi gidan nan. Muka zauna muka yi magana da ita ta ce in gaya maka. Kuma na ci alƙawarin duk yadda muka yi da kai zan je in gaya mata. Ashe kun haɗu.
Da Allah dakata. Irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a cikin gidan nan. Sun sha faruwa a cikin gidan nan amma sai in daure abin in bashi a cikin gidan. Amma yanzu saboda girman Allah sai a ce mantuwarki ba za ta tashi ba, ki yi mantuwar nan akan ki ba. Ba ki yi mantuwar nan akai na ba. Ba ki yi mantuwar nan akan yadda ta haife ki ba. Sai dai mantuwa ta tashi akan Sakina, kuma mantuwar ma akan abin da ya shafi aurenta.
Haba malam. Yanzu dan tsaban nuna ƙoƙon asali ita Sakinar daban ne? Ko ka taɓa ganin na nuna mata wani abu na bambanci? Ita ma ‘yata ce, kuma abin alheri ne sai na fi kowa munna ni a gidan nan. Wallahi tallahi, kuma ka tuna fa ƙwaƙwalwa ce Allah ne ya yi ta ya lamun cewa bawa ita. Kuma shi yake sarrafa kayansa. Tunda ƙwaƙwalwar nan tawa ce, Allah ne ya yi min ita ba daga cana aka yi min ita ba. Ni wallahi na sha'afa.
To haka dai ke idan magana ta tashi zan faɗi gaskiya ko zan miki faɗa sai ki fi ni da surutu.
Ni dai na manta an ka yarda to Allah ya sani. Wallahi wallahi billahi azim na manta. Tunda kun haɗu na san duk kun yi maganganu.
To shikenan. Eh, to amma abin da muke so da ke, Na yarda da ke wannan magana kin manta. Ina son gaya miki cewa ya kowace irin ya ce, kowace irin ya ce, kowace irin mata ce ita. Ba ta da wata kima, ba ta da wani mutunci idan ba ɗakin mijinta ba. Daga can kuma sai kabarinta. To yanzu dai na yanke magana. Su fito neman auren yarinyar nan ko da watan babban sallan nan ne. Yanzu zan ba su aure. Ke ko babu akai watan babban sallah ba zan ba su.
Aura? Sakinan nawa take da zaka ce zaka yi mata aure malam? Kai kaɗai ka je ka ari bakin mu gabaki ɗaya ka ci mana albasa? Ba a gaya wa baba ba, ba a gaya wa kawu ba. Nan ba kai shawara da ni ba a matsayina na mariƙiyarta, uwarta. Kuma dole ai ina da alhaki akan haka, dole in ka yanke hukunci ka ɗauki haƙƙi. Kuma ma banda abin malam, abin gargajiya ka sani. Sai a zage ka ai maka gori, a ce ka gaji da ƴar neman kai kake da ita kana so ka kau da ita.
Ni ba ƙauye ne, amma ba ba ƙauye fitik ba. Sannan kuma ni jahili ne ba ni da ilimi, amma ba jahili ba ƙirƙirin ba.
Ni fa ba zagin ka nai ba, ni ban zage ka na fake na ce maka ba ƙauye ba ne. Ka yi haƙuri. Ni magana ce ka san halin bakina. Sai kalma ta fito ta sibiti ni kwatance ne maka.
To yanzu dai muna magana da ta wuce. Na yanke hukuncin zan ba su auren wannan yaro.
Sai ka ce ƴar gwauro? Kamar baka da kowa malam baka da dangi. In ne magana sai ka ce wani abu ne daban na zubo da shi.
Ah, kanki ake ji, kanki ake ji.
Ina Sakina ina magana auren wuri. Ɗan ɗari da kwaban da nake ɗora mata shi kenan an yanke min an min baƙin ciki. Magana aure? Ina ma laifi a jira ƴan uwarta ta samu sai a haɗa su a auren. So ake a sa na a surutu a gari a ƙauyen nan a sa na a kiɗa da waƙa? To zan ga yadda za a yi. Ina nan ina jira, ina madakata, ina jira. Na ga yadda za a yi. Wato malam dai dole ya dage sai an yi bikin yarinyar nan ko? Ladidi ba ta samu miji ba. A aurar da wannan, a ban min ya a ƙasa tana garari a gari. Ai ni in a san raina ne na fi so kullum a ce mata daga wuya sai wuya. Amma yanzu a ce mata daga wuya sai daɗi, ta fita daga gidan wuya, ta koma gidan jin daɗi, ina raye. Ashe ma kenan ban ma cimma burina ba. Wallahi matuƙar ina raye, matuƙar ina da rai, wallahi wallahi ba za ta cimma burinta na rayuwa ba. Kuma ba za ta taɓa ganin ci gaba a rayuwarta ba. Ba ita ba ci gaba sai dai ta ga Ladi tana ci gaba, amma ita da ci gaba sai dai ta ga ana yi. Ba zai yiwu ba. Ina wannan bacin rai ai da yawa yake. In ma nai sakaci aka yi auren nan ma, to ni ina ma dalili ma har zan ma bari ai auren nan. Na wace tsiya ma zan bari ai auren nan? Banda duk wani kulumboto da ake na sani. Ina da adanannun kuɗi a banki na adashi, me ya amfanin tari? In dai ruwa yana maganin dauɗa to zan yi.
Ba na son jin wata magana a gare ki, ni da kawai kin nemo min ƴata. Duk magana za ki gaya min magana banza ce. Ko kuma wata magana da an taɓa gaya min mara amfani. Abin da nake nema a wajen ki kawai ki fito min da ƴata tana ina.
To ka jiƙa ta zan yi malam a gaba in sha? Jiƙa ta zan yi a ruwan in sha? Ko kuma me zan yi da ita? Ni ka neme ta kuma iya fargaba ka sa ni tashin hankali. Tun jiya ka dame ni, tun ina maka kama kama na fito magana ta gaskiya na gaya maka ni ban san inda take ba. Ya kuma kake so da ni in dai ba da wata ba kuma kake so ka sauƙi. Kamar wannan yarinya har sai ma ka yi cigiyarta shekarar ta nawa? Ai duk yadda ka nema ka rasa in ka neme ta baka ganta ba tana gidan dalin ta kai kanta. Sai ka je kai cigiya gidan rediyo, a je binni a ba da cigiyarta a rediyo.
Abin da zan gaya miki, ki ji tsoron Allah. Ki yi tanadin ran da za ki tsaya a gaban zatin Allah tambayar da zai miki akan irin abin da ke wayan gida. Wallahi Allah ya tanadi abin da muke zata ba na azaba.
Salaman kaulin mun rabu rahim malam. Ka kai mun mugun baki akan yarka. Insha Allah zan gama da duniya ta lafiya. Yarinya kamar wannan dai ba turke zan mata in ce ta zauna ba. Tunda ta fara tsalle-tsallenta idan ta ya buɗe. Ta fara karɓar taro sisi gurin magabata samari. Saboda haka ku tunda ta sa kafarta ta fita ai ba zan ce mata dawo ba.
To albishirinki.
Goro.
In Allah ya yarda.
Da alfarman Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da albarkacin azumin nan da nake yi a tare da ni. In Allah ya yarda abin da kike zaton zaki gani akan yata na takidi ba zaki gani ba. In Allah da duk inda yata ta shiga za ta dawo lafiya kalau.
Har takidi nake shirya a kanta. Wani takidi zan shirya a kanta? Yadda haka katuwar budurwa zan dame miya. Turke zan mata kenan ga kafata ga tata ko kuma in mana sasari. Tana can ta shiga duniya, ita ta san inda ta tafi. Sai ka bincika ta ko gidan gala ko gidan ya sunan gidan can gidan dambe.
Ladidi, kamar yadda na miki bayani, gaskiyar magana ina son ki ne kuma so na haƙiƙa, ma'ana so na gaske. Kuma maganar gaskiya da aure nake son ki fa ba da wasa ba. Amma fa ba zan miki dole ba, idan har kin amince shikenan.
Ai mutum ba zai ƙi mutum ba, amma ka san kuma yana buƙatar nazari ko?
Haka ne Ladidi, ni dai babban abin da nake buƙata daga gare ki shine amincewarki. Idan har na samu wannan, alhamdulillah.
Kada ka damu. Ni dai so nake kaɗan bani lokaci kaɗan saboda in shawara da zuciyata.
Shikenan Ladidi, na baki lokaci daga nan zuwa wani ɗan takaitaccen lokaci ki je ki shawara, kuma Allah ya sa shawara ta ki ta zamo mai amfani.
To shikenan ba komai, yanzu zan ƙarasa gida saboda ka ga yanzu yamma ta yi kar a zo a neme ni ko?
Eh kuma haka ne. Don ba damuwa na raka ki.
To shikenan.
Ladidi kenan. Ina fatan dai shawarar da kika ce za ki shawarta a kaina ta zamto mai alkhairi.
Haka ne, na shawarta kuma ta zama mai alkhairi tun daga shi na fito na same ka.
Haka ne?
Haka ne mana.
Kin san dama Hausawa na cewa ka so mai son ka, sannan kuma an ce zama da masoyi.
Amma fa Hausawa suna cewa zama da masoyi daɗi amma in an yi dace da na kirki.
Wannan dai mai kirkin ne. Ladidi Ladidi kenan. To Allah zai tabbatar mana da wannan al'amari.
To Allah ya sa.
To shi kenan. Ina ganin tunda ana rana ni zan koma gona, ke kuma sai ki koma cikin gida ko?
To ba komai, na gode. Sai ka dawo.
Kin dawo? Ya na ga kina ta fara'a.
Dama albishin na zo miki da shi.
To.
Sallau ne ya ce zai turo magabatansa a zo a yi gaisuwan aure.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya cika min burina. Daman na ce in Allah yadda sai kin riga wancan aure. Waccan da ba a faɗa sunanta, insha Allah sai ta raka ki ɗakin ki. Gashi kuwa. To ki ja bakin ki ki shiru. Kin san harkar mu ta kulle-kullen magana. Ki gaya mai in ya zo da daddare kawai ya turo maza. Ba ma sai an turo mata ba yawon zance. Ya turo maza su zauna su gana da malam. A sa rana a takaitaccen lokaci. Me nake jira? Ɗan ɗari da kwabo dai yadda Samira dai ɗauko tasa duk mun tanada suna ƙarƙashin gado. Allah ya yanke.
Yawwa, wai ina Sakina take kwana biyu ne ban ganta ba.
Ina ruwanki da ita? Me ya miki zafi?
Amma ai ba batun ina ruwana ba, 'yar uwata ce fa. Kuma ya kamata tunda ban ganta kwana biyu ba in tambaya.
Lokacin da za ta tafi ta tambaye ki kina da saƙo? Za ta yi tafiya ki bata saƙon aike ko ta tambaye ki? Me ya miki zafi? Ki yi harkar gaban ki ragowa ki bawa Ubangiji. Kin ji na gaya miki. Ki je ki ɗauki ɗumamen tuwon ki ci. Kar ki sake ki furta wannan zance. Sai magana ta yi ƙwari. Tukunna. Sai magana ta kankama. Yawwa, dan abin alheri yanzu kiwonsa kake ka adana. Ba a furtawa. Magana ta ƙare. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Yanzu saboda ke baki da hankali, baki da tunani, wauta ta yi miki yawa aka.
Ina cikin wannan halin na batan Sakina. Amma ki zo ki sha gaba na kice za a yi taron ɗaurin aure a ƙofar gida.
Haba malam. Allah ya yi maka rufin asirin yemin? Yau ka samu ma mai son ƴarka ai ba ƙaramar sutura ba ce. ‘Ya'yan sun kai 16, 17 a gabanmu, duk lokacin da suka gifta gabanmu sai ya tsitsinke ya faɗi. Allah ya fito mata da mijin, kuma yanzu ka tsiro da wani abu.
Kuma abin da nake ta gaya miki, ina saurara miki ne saboda ni dattijo. Ba zan yi dinga faɗa da matata a cikin gida ba. Amma wallahi in kika takura na zan biyo miki ta inda baki zato.
Daga yau ka canja min suna ka sa min bebi. Karanta ba ni na yadda na ɗauka. Amma in Allah ya da aure kama an yi an gama. Wannan abu ne ka zo min da hiyana da yaudara da cuta da kinaya a dukunkule. Kuma dole in fito filin in gaya maka. Hassada ce da bakin ciki saboda Allah ya taimaki ‘yata ya yanke mata.
Me kike gaya wannan magana?
Ƙwarai kuwa, ba malam ba ne? Kai nake gayawa. Wa zan gayawa? Me zan ɓoye maka? Abin da yake raina yau in fito maka shi fili. Waccan ta riga ta shiga duniya, tana gidan daɗin. Wannan kuma ta tsaya a tsakanin mu, Allah ya yanke mata ta samu mijin aure, ta yi mu kau da ita mu samu kwanciyar hankali. Ka ce hadisi ne da zaka ce sai an wata fara aure sannan za a yi wa ƙanwarta. Yarinyar sa'o'i na duk yaran sun zama kanmu ɗaya. Yanzu ya za a yi ma malam ma haka ce wai ni kai dattijo, ina dattijantaka a nan? Allah ya rufa maka asiri ya ba wa yarka miji. Yayi maka sutura. A shafa fatiya abin da Allah ya hore mu kaita. Sai ka ce sai mun jira wai ana cikin wani hali, ita ta san ma halin da kake ciki?
Na haɗe wannan. Amma tun da kin isa da kanki, ke kina ganin kin isa. To dan Allah dan Annabi ki zama waliyar ta, ki fito ƙofar gida ki zauna a daura mata. Ki daura mata amma ba ta.
Ana wallahi uba har da namijin biza. Har da na kuɗi ma har na haya ana yi. Kuma in Allah ya yarda ‘yata za ta yi aure. Ba za ta zauna ta bi gari da garara ba. Ana kallon ta ‘yata shiga 16, 17. A ƙauyen nan ana mana surutu Allah ya taimake mu ya bata miji. Sannan ka ce wai sai an ganta waccan tana can tana yawon budikere. Tana can tana yawon kwankwan tukwan. Ta bi gayis.
Na wani baba.
Yawan sani. Hariri. Ladidi.
Na'am.
Ki dubi matsayin ni mahaifinki. Idan kin dubi matsayin ni mahaifinki, to ina haɗa ki da Allah. Ina haɗa ki da girman Allah. Dan zatin Allah. Ladidi, kina da masaniya akan abin da isa Sakina ta bar garin nan?
Wallahi baba, ba ni da masaniya kan ɓatanta. Wallahi.
Tunda kin rantsi, na yarda. To amma ina son zan baki wasu shawarwari. Saboda abin da kin ga aurenki ya gabato. A Ladidi, ki zama mace ta gari mai koyi da irin koyewar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan mijinki. Ki yi ɗabi'u na gari, ki yi kyawawan hali, ko kusa, ko kusa. Kar ki yadda ki koyi da irin halayen mahaifiyarki, irin wanda take aikata min da wanda take aikata. Irin wannan abin da mahaifiyarki take aikata ba wani aiki ne da zai kai ta gaci ba. Dan Allah da idan mahaifiyarki ta shayar da ni guba ta ciwo a cikin zuciyata a zamana da ita, ke kuma dan Allah a gidan mijinki ki shayar da ni magani ko na ji daɗi a cikin rayuwata.
Insha Allah baba, kuma na ɗauki shawararka. Kuma zan yi amfani da shi.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Amin.
Wata albishirinki. Na kusan tafiya an barku.
Kamar ya?
Ha? Aure mana, shi zan miki na kusan tafiya an barku.
Amma gaskiya ne muke murna duk da yake ni ma ina kan hanya.
Haba.
Allah kuwa.
Amma na miki murna.
Ƙawata kuwa in tambaye ki. Na Sakina.
Ke dai bari. Ni kaina wallahi ban san abin da ke faruwa akan Sakina ba. Kuma na tambayi ina ta nuna ba ta da masaniya akan haka.
To, gaskiya dai lamarin akwai ban mamaki amma Allah ya bayyana ta duk inda take.
Wa, kin ga ai gara mutum ya samu ya fita ko?
Ina zuwa.
A'a, fita mana zan yi mana, zan ta zama a gida ne.
Ta kuma ba kai wanka ba?
Sai Allah rabu da wankan nan, mutum ya ta wanka sai ka ce kwaɗo.
Amma dai ka san dai tsafta yana cikin imani ne ko?
To ya za na san haka, ni ba ɗan malamai ba. Wato na lura ne ma kike ki mai da ni ba ni da imani ko?
Wallahi ba haka nake nufi ba. Amma idan abin da na faɗa ɓata maka da Allah baka haƙuri. Ba lafiya.
Dawo ina mafarkita.
Ƙarya ne, Allah, ƙarya ne. Na kan da su kamar na a ce wannan iska ba rena hankali ba. Eh? In ba ma rena hankali ba, ni za a kalla a ce wa ɗan iska? Ni? Ai wannan ma hankali ne wannan. Eh? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh?
Ni a shida mun ɗan shaye-shaye na aura ban sani ba?
Eh?
Eh. Dama a shi ɗan shaye-shaye na aura ban sani ba?
Da Allah bari tambaye ki. Yanzu ni za ki iya kallo na misali ki ce ni ɗan iska ne?
Menene kai dama? In ba ɗan iska ba menene kai? Kai ɗan iska ne, na ce kai ɗan iska ne.
Kai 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 kai, ni ne ɗan iska?
Kai ne.
Ni ne ɗan iska?
Kai ne, na yi baƙin cikin aurenka da ne a rayuwa.
Kai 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 kai. Ni ne ɗan iska.
Me kai saka yi?
Ni ne ɗan iska. Ni ne ɗan iska ko?
Ka ajiye abincin baka taɓa tuwon ba.
Ba na ci.
Kwana biyu duk girki na in na kawo baka ci.
Ba na ci.
Abincin na ne kuma yanzu ya kawo. Menene? Me ya faru? Me ya kike ta koke-koke haka?
Ina ashe wanda na aura dan Allah ɗan shaye-shaye ban sani ba.
Shaye-shaye? Amma kwa da mamaki. Shaye-shaye yake yi? Abin to yanzu ba kama.
Kawai ina dawowa sai na ga yana ga alamar shaye-shaye shaye ne. Nace ashe daman kai ɗan shaye-shaye ne, kawai sai ya kama ni da duka.
Malam kana ji ka yi shiru.
Me kike so ki? Ca nake san da yaron nan izo za a yi abin nan. Na ce miki a je a yi binkicen yaron nan kamar inda shari'a ta tanada, halali ne in an ji an bincike shi, kika ce ke baki yarda ba. To sai da abu ya ɓaci yanzu zaki ce ki sani a cikin ni me kike so in ce miki?
Yanzu malam a bincike har da mai mutum yake ci me yake sha?
Ba maganar a binciki abin da mutum yake ci yake sha ba ne. Ni dai na san ƴata ne mata tarbiyya gwargwadon iyawa.
To.
Amma yaye yayen banza da za a yayo a zo a haɗa ɗa da shi shine nace ban yarda ba. Sai mun bi hanya irin wacce ta kamata a binciki mutum kuma da halal ne kika ce baki yarda ba.
Ai ba. Ai ka san ba a gadon iskanci a gida. Kuma ba a gadon shaye-shaye. Kaga shine rashin sanin mu ba mu sani ba. Ka tashi ka fita malam. Au tafiya za ka yi ba wani hukuncin da za ka ɗauka? Kar ki ƙara yadda da namiji ya kai miki hannu ya dake ki, kar ki ƙara yadda. In sa in sace ta baki ku yi na baki dama, amma duka ban yadda da shi ba. In kika sakan mai har sai kun tara jikoki yana ta mola da ke a ƙofar gida. In kika ga wuji-wuji ya shigo da yanayinsa, Kin ga yana malangarin kai hijabin ki soro. Kina ganin yayo kanki imai ta yan bal suroyin ki yi soro, ki ɗauki hijabi ki yo gida. Ki yi haƙuri ki tashi ki tafi.
Ni ba zan koma ba.
Haƙuri zaki, haƙuri zaki. Ki bari mu yi haƙuri mu yi karo na biyu. Tunda shi babanki ya riga ya zama sajida. Ki share hawaye ba sai kin tafi hanya ana jin ki ba.
Ke, ba ki ganni ba ne ko ce maki aka yi dutse ne a wajen?
In na ganka me zan maka? Eh? Macuci azzalimi ma irin ka. Me zan maka in na ganka?
Ni ne?
Kai ne azzalimi, na ce kai ne azzalimi macuci. Na yi da na sanin auren ka a rayuwa ta duniya wallahi.
Ni ne azzalimi?
Eh.
It's okay, it's okay, it's okay. Ni ne macuci ko? To, ga azzalimi na miki rashin mutunci. Ke, ki ma fito an sake ki tafi gidan ku. Ba ki ji ne? Fito an sake ki. Tafi gidan ku an sake ki ba a san ki.
Allah ya isa mugu azzalimi ne.
Menene kuma? Ya za ki mayar man da gida kamar gidan makoki?
Da ba duka na zage ba kuma zai sake ni.
Duka? Audan rashin mutunci? Saboda ya ga ban ɗauki mayafina na raka ki ba malam bai je ya ce komai ba? Ko ya zata ba ki da gata?
Kuma ta saki.
Saki? Yaushe aka ci Talatar bare ma Laraba ta zo? Zai mayar man ke ƙaramar bazawara? Me yake sha da yake tsaya tukunna? Tambaya ki nake me yake sha? Madarar su kudayin yake ratsawa ko me? To ni ruwan randa zan sha in fi shi iskanci. Kuma yau zan je in nuna mai kalan nawa. Ba na shan komai sai farin ruwa, in na zartsi na samu in sha, in na famfan ne in tara in watsa. Saboda mun tura ki mun nuna kenan baki da gata, ai na gaya wa malam. Tun da ya ce ba ruwansa na san akwai matsala, tashi mu tafi.
Wallahi ina jiki na ciwo yake yi.
Tashi mu tafi. Tashi mu je ki ga kalan nani kuma da zan nuna mai. Tashi mu je. Ba shaye-shaye yake ba, to ni ruwan randa zan sha in fi shi tijara. Duk ya gama watsa ƙwayoyinsa har ruwa kar zan sha in fi shi nuna tijara. Mara mutunci. Su kudayin ya sha ko me? Mu je. Har yaushe aka yi auren da za ka sa mun ya a gaba kana duka? Eh? Har yaushe aka yi auren? Yana gidan shiga ɗakin ki gani. Ashe tsohon ɗan kwankwan ne kai? Ɗan kodin Benylin. Ka zo ka samu ƙwayoyi kawai in ka sha suka gaya maka ƙarya sai ka rufe min ya da duka? Ke kuma kika tsaya ki yana ta dukan ki sai ka ce an kawo mai samfur. Ko da cizo ba na ƙwaci kaina a gurin wannan ba. Ba kya daddagewa ki zuba mai haƙoran ki 30 ki gartsa mai cizo da Allah subhanahu wata'ala ya hore miki ya dasa miki makamai a bakin ki. Ka fito.
Ah, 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 ah,
Me kake sha kake wani ɓoyewa?
ah,
Mara mutunci.
Kina lafiya?
Amai ma yayi ko a ɗakin.
Wannan ya taki, wannan yarinya ba ta da mutunci. Ba ta da mutunci wannan yarinya.
Akwai wani mara mutunci kamar ka? Kana da sunan da ya wuce wannan? Tsohon ɗan kwankwan tukwan? Shago?
Za ta tambaye ki. Ni kamata yanzu ni ɗin nan. Ina ne zan shiga a kalle na ce ni ɗan iska ne? Allah na ma hankali.
Ka kotun tsirar da shi a tsakar gidanka galan galan. Tunda me amfanin namiji mai duka? Ba shi da wani amfani, Allah ya wadaransa.
Ni ne mara mutunci? Ni ne mara mutunci?
Ina ka gan shi kana da shi? Kuma kana da sunan da ya wuce mara mutunci? In kana da shi ka gaya min in sai rago sati mai zuwa a canja maka suna.
Soke, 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 soke. Soke, soke.
To ba za ka kawo kuɗin mota sai ku koma ko? Ina zuwa, ina zuwa.
Lallai malam ya ce na yi abu a duhu a cikin rashin sani, na yi kuskure.
Za a kawo min kuɗin mota, ina zuwa.
Dan ba zan kira wannan.
Why does that?
Ni ce, ni ce, ni ce, ina, jama'a, waya!
Why?
Waya! Ina, ina!
Yanzu 'yan biyu ne gari yawa. Ki duba ba ki ga babu irin abin da baki aikata a cikin gidan nan. Babu irin rashin mutuncin da baki yi mun. Babu irin gallazawa da matsawa da takurawa irin wanda baki wa Sakina ba a cikin gidan nan. Ba tare kuma da Sakina ta zubar miki ko ta taka miki. Kallon banza yarinyar nan ba za ta yi miki. Amma ba za ta motsa ba sai kin jefe ta da wani sharri. To kina ganin yanzu abin da ki aika ga inda ya fara dawo miki. Wallahi ina gaya miki. Matsawar inda kika ɗaukan ki kika sa kika ɗauka fa kika ɗora kika ce haka zaki. To billahi lazi la ilaha illa huwa wannan abin da kika fara gani so mun taɓa ne hatsin gara a huta.
Allah a daina tone-tone kawai. Ina roƙon ran da Allah zai haɗa ni da Sakina in roƙe ta gafara. Ni na san na yi abubuwa da yawa, kuma ni na san na yi karance-karance na sharri, amma na yi karatun a lokacin ba fassara. Yanzu ga fassarar nan ina gani daki-daki. Na ga aya.
To idan ni yanzu na ce na yafe miki, gaya mun ta yaya, ta ƙaƙa, a wani ziri za a bi Sakina ita kuma ta yafe miki.
Malam, na sani, ni yanzu ina roƙon Allah, Allah ya haɗa ni da ita in neme ta gafara. Kaga ko karayan nan da Sakina ta yi, ni ce sanadiyar karyata.
Daman ke kika karya ta?
Ba ni na karya ta ba, ni ce dai sanadi malam.
Idan kina da buƙatar in yafe miki irin duk abin da kika yi, akwai sharaɗi. Sharaɗin shi sai kin gaya mu da wani yanayi da wace irin siga yarinyar nan ta tsallake ta bar gidan nan. Ita ba hauka ba, ni ba korata ne, da wace siga ta bari.
A daina tone-tone dai kawai, a dai baka a cikin gashinta. Tunda dai ni na roƙi tuba da afuwa Allah ya malla salama. A dai bar dai tone-tone dai malam.
A'a, tunda wannan ta fito na ji wannan lalle akwai wani abu da ban sani ba.
Kaddara ce da sharrin shedan malam. Ta sa na ɗibi kuɗi na je na kai wani boka ya mata asiri. Ta bar gidan nan. Kuma duk na yi haka ne malam, ka ɗora yarinyar nan a ranka, ka ɗora ta a ranka. Duk iya ƙoƙarin da nake a kanta kana nuna ban iya ba. Kai ma ka ba da gudunmawarka ta wannan ɓangaren. Kuma da kaina da Allah ya jarrabe ni da imani ya ratsa ƙirjina malam. Na ɗibi kuɗi da kaina aka sai kaji, aka zub da jini, aka karya. Na sa an karya. Yanzu abin da ya rage in ganta in roƙe ta gafara. Ta yafe min. Allah gafurin rahim ne, maji roƙon bawa ne.
Alƙur'ani kaf ɗinsa, hadisin annabi kaf ɗinsa, babu inda Allah yake ko manzon Allah yake ga abin da za a haɗa da wannan da wannan idan an yi za a cutar da wani, babu shi. Lallaɓin biri ake, sai a ce laƙani, sai a ce asiri, bayan ga baki ɗaya sunansa tsafi. To halaka.
Ina roƙon Allah, Allah ya haɗa ni da ita dai. Mi ido bi da ita in roƙe ta gafara. Na san na yi kuskure da dama. Na yi karatuttuka iri-iri na sharri. Gashi Allah ya jarrabe ni kuma da fassara iri-iri. Allah ka yafe min haƙƙi kuma wanda na san na ɗauka tsakanina da kai da Sakina. Ina roƙon afuwa malam.
Allah ya yafe mana gaba. Allah ya yafe mana.
Sai jimare kada ya zube. Yanzu dan idan ya zube.
A'a, Subera. Har yanzu ana nan ba aure ba?
Ni kike gaya haka? Wallahi bari na zo har gidan ku, wallahi an mun biki da ke.
Mahaukaci ne biyo ni wallahi.
Da karaya ta ki ɗauko min mahaukaci? Kika tsokana shi ina fama da ƙafa ga karaya kaci?
Wallahi ba ni na tsokane.
Hai, halku. Ɗan su burburere?
Kaga tayi nan. Ba ni da lafiya, ciwo nake, ta fita tayi nan tana bayan dala.
Ɗan su burburere?
Ta fita
Doki! Doki!
Amaryata! Amaryata! Amaryata!
Ba ka wuce ba.
Amaryata! Amaryata! Wayo Allah la ilaha. Wayo karaya ta dawo baya, kaga wannan ɗan neman magana ce ta je ta tsokano min mahaukaci. Ya ƙara ɓaɓɓalla na gwiwa ta ƙara take waye.
Wallahi. Wallahi ina duk ke kika ja mana wannan abu wallahi. Ke gaske wannan abu masifa bai ƙyale ki ba, ni ma bai ƙyale ni ba, haba dan Allah dan Allah. Duk ke kika ja mana wannan masifa wallahi.
Me kike gaya wannan maganar? Me kike gaya wannan maganar? Malam, kana jin abin da take gaya min malam.
Ba na son irin wa'annan maganganun. Magana ba ta kare ba kenan. Ashe kina ruwa kenan hanyar da baki canja ba. Ya za ki dinga gaya yake irin wannan maganganun? Ke Ladidi, abin da nake so da ke duk lokacin za ki magana da mahaifiyarki, ki san me za ki faɗa. Uwa uwa ce, kin gane ko? Baran je in ga mai gyaran karen je in ga. Ina zuwa, bari je wajen mai gyara.
Wayo ƙafa ta na shiga uku. Jaraba da kika tsokano min kenan ina fama da kaina ko? Kamar ki a ce kamar ki kina zawarci ki fita ki tsokano min mahaukaci.
To ni na tsokane shi ba biyo ni yayi ba.
Kamar ki maganin farin jinin da na baki ai ban haɗa miki da na mahaukata ba.
Assalamu alaikum. Ya gida? Abin da ya sa na sa aka nemi mu kai. Farko dai ka gani baka san ni ba.
Ba shakka. In waye ka?
Abin da ke faruwa, ni dai malami ne mai taimakon al'umma ta hanyoyi da dama. A yanzu haka ‘yarka Sakina tana hannuna.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Malam, ya ake ka sani ta?
Wato abin da isa ne na same ta ta yanayi na rashin lafiya, wanda kuma rashin lafiyar nan ta kasance ta asiri. A cikin ikon Allah mun karya wannan asiri. Bayan samun sauƙinta ne ta yi mun bayanin yadda rayuwarta ta kasance. A gun murƙiyarta ta samu matsala, shi da ya zama cewa na riƙe ta a hannuna ce ba za ta tafi ko'ina ba har sai ka zo, domin a san irin yadda za a yi a warware wannan matsala.
Malam, na ji daɗi. Abin da kai mun Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya saka maka da gidan aljanna. Amma abin da yake faruwa, ita matar da ta yi mata wannan yanzu a hannun ta tsinci kanta. Ba ta da wani buri a rayuwarta illa ta ga Sakina ta ji daɗi a cikin zuciya. Ta kuma nemi gafararta.
Wannan tsakaninsu ne, amma kuma ta cutar da ita ƙwarai-ƙwarai da gaske.
Tana dama duk wanda ya cutar da wani sai ya ga sakayya. Tana nan yanzu haka kafarta ta riƙe sai dai a yanke. Ga kuma sakayya da ta gani a kan yarta ta cikin.
Ai dama Allah ba a zalimin bawansa ba ne.
Malam, ni yanzu abin da nake gani yarinyar nan a barta a wajen har sai lokacin aurenta ya yi. Tunda dama muna da mai neman ta. In yaso idan sha'anin biki yakan kama, to a ɗauke ta a mai da ita can wajena. Saboda gudun abin da kaje ka zo.
Wannan babu damuwa, Allah ya sa alheri, kuma ita kuma Allah ya shirye ta.
Amin. Ai kam ta ga duniya. Na tabbata idan na je mata da labarin an ga Sakina za ta yi farin ciki. Ba don komai ba ma, ko don ta ganta ta nemi yafiya abin da ta yi mata a wajen.
Bari in kirawo ta domin ku gaisa. Eh, sa ta dawa.
Bismillah.
Amma.